Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha taku mai albarka, a inda za mu kawo muku rahotanni da suke ta fitowa a faɗin duniya da ma cikin gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare, kamar Nijar, maƙwabciyar Najeriya, wadda take ta fama da dambarwar siyasa tsakanin wato mulkin soji da kuma ƙungiyar ECOWAS. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa an gano musabbabin mutuwar wato shugaban kamfanin Wagner Group, wato Prigozhin, a inda ya mutu a satin da ya riga ya gabata. Har ila yau kuma za ku ji mu da rahoton cewa shugaban ƙasar Amurka, wato Joe Biden, ya nemi ganawa da shugaban ƙasa Najeriya, wato shugaba Bola Ahmed Tinubu, kuma shugaban raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO. Sannan kuma har ila yau za ku ji mu da rahoton wani jirgin sojojin Amurka ya kife da su kuma ya yi sanadiyar hallaka rayukansu. Har ila yau kuma za ku ji mu da cewa harin iƙirarin jihadi yana ci gaba da ta'azzara a ƙasar Mali. Sannan kuma za ku ji mu da cewa ƙungiyar MNJTF ta miƙa tubabbun 'yan Boko Haram ga ƙasa wato ta Chadi. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Gwajin ƙwayar halitta ya tabbatar da mutuwar Prigozhin, shugaban ƙungiyar ko kuma sojojin hayar Wagner na Rasha. Jami'an Rasha sun ce an tabbatar da mutuwar shugaban kamfanin sojojin hayar Rasha na Wagner, wato Yevgeny Prigozhin, bayan da aka yi wa gawarwakin mutanen da ke cikin jirgin gwajin ƙwayoyin halitta. Tawagar masu binciken sun ce gwajin da suka yi wa gawarwakin guda 10 da ke cikin jirgin ya yi daidai da na sunayen fasinjojin da ke cikin jirgin. A ranar 25 ga watan Agusta ne dai shugaban wato sojojin hayar Rasha kuma yana cikin jirgin da ya faɗi a arewa maso yammacin birnin Moscow tare da kashe duka mutanen da ke cikinsa. Gwamnatin Rasha ta musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa na cewa tana da hannu a faɗuwar jirgin. Cikin watan Yuni ne dai Mr. Prigozhin ya jagoranci wani boran sojoji da bai yi nasara ba ga gwamnatin shugaba Putin na Rasha. Sannan kuma a rahoto da muka ƙara samu, za ku ji mu da cewa shugaban ƙasar Amurka, wato Joe Biden, ya buƙaci ganawa da Tinubu. Shugaban Amurka Joe Biden ya aike da gayyata ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kuma shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO, domin gudanar da wata tattaunawa tsakaninsu. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban Najeriya, wato Ajuri Ngelale, ya fitar, ya ce jakadan shugaban Amurka na musamman kuma mataimakin sakataren harkokin wajen ƙasar, Ambassador Molly Phee, ne ya bayyana haka lokacin da ya ziyarci shugaba Bola Ahmed Tinubu a fadarsa da ke Villa, Abuja. Mr. Phee ya shaida wa Tinubu cewa shugaban Amurka Joe Biden na buƙatar ganawa ta musamman da shi a lokacin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gudanar a birnin New York cikin watan Satumba. Jakadan na Amurka ya ce Tinubu ne kaɗai shugaban Afirka shugaban Amurka ya karrama da gayyatar ganawa da shi. Ya ƙara da cewa mun san akwai hanyoyin da za mu bi domin ƙarfafa zuba jarin a Amurka. Wato mun san akwai hanyoyin da za mu bi domin ƙarfafa zuba jarin Amurka a Najeriya, kuma muna son yin aiki kafaɗa da kafaɗa da kai domin cimma hakan a wani ɓangare na inganta tattalin arzikin Najeriya da ma na Afirka. Muna yabawa da irin ƙoƙarin da kake yi wajen samar da yanayi mai kyau ga masu zuba jari. Kan haka ne shugaba Biden ke buƙatar ganawa da kai a lokacin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma kai kaɗai ne shugaban da ya buƙaci ganawa da kai daga Afirka. Wannan kuma alama ce da ke nuna cewa ya yarda da nagartar shugabancinka, in ji jakadan na Amurka. Har ila yau kuma a cikin wasu rahotanni da muka samu da za mu kawo muku a wannan rahoto da muka haɗa muku, Za ku ji mu da cewa harin masu iƙirarin jihadi ya kashe yarinya a Mali. Wani hari da ake zargin mayaƙa na masu iƙirarin jihadi da kaiwa ya kashe yarinya tare da raunata wasu mutum huɗu a birnin Timbuktu da ke Mali a ranar Asabar. Mai magana da yawun rundunar sojin Mali ya ce, da misalin ƙarfe 5:30 na yamma 'yan ta'adda suka hari Timbuktu da makamin da ya faɗo kusa da kasuwa. Fararen hula huɗu aka kai asibiti, yayin da wani jami'in gwamnati a yankin ya faɗa wa kamfanin labarai na AFP cewa harin da 'yan ta'addan suka kai ya faɗa a tsakiyar birnin na Timbuktu kuma ya kashe yarinya mai shekara 11. Ɗaya daga cikin waɗanda aka jikkata ɗin yarinya ce 'yar shekara 4, a cewar jami'in gwamnatin. Wato a cewar jami'in gwamnatin. A ranar Litinin, jami'an gwamnatin yankin suka faɗa wa AFP cewa mayaƙan sun yi wa garin ƙawanya tsawon kwanaki. Hare-haren ƙungiyoyin masu alaƙa da Al-Ƙa'ida na ƙaruwa a Timbuktu yayin da dakarun kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ke shirin ficewa daga ƙasar bayan shekaru 10. Sannan kuma har ila yau za ku ji mu da cewa sojojin Amurka sun mutu a hatsarin jirgi. Sojojin Amurka uku sun mutu sannan wasu 20 suka jikkata sakamakon hatsarin da jirgin helikoftan su ya yi a Australia yayin atisaye. Jirgin mai namba wato MV-22B ya rikito ne a kan hanyarsa ta zuwa tsibirin Tiwi da ke arewacin Darwin. An ce biyar daga cikin sojojin sun ji jiki sosai. Suna tsaka da gudanar da atisaye ne tare da wasu dakaru 2,500 ko kuma tare da wasu dakaru 2,500 daga Amurka da Australia da Philippines da East Timor da kuma Indonesia. Sojojin Amurka ne kaɗai a cikin jirgin. Har ila yau kuma za ku ji mu da cewa MNJTF ta miƙa tubabbin 'yan Boko Haram 46 ga ƙasar Chadi. Rundunar dakarun ƙasashen da ke yaƙi da ƙungiyar Boko Haram ta MNJTF ta samu nasarar karɓar tubabbun mayaƙan ƙungiyar Boko Haram su 46 da wato tare da hannunta ga hukumomin Chadi. Babban kwamandan rundunar shiyya ta biyu, wato Manjo Janar Joma Yusuf Muhammad Itno, ne ya jagoranci miƙa tubabbun mayaƙan ga ƙasar Chadi. An miƙa tsoffin mayaƙan ne a wani ƙwarya-ƙwaryen biki da aka gudanar a Bagasola na ƙasar Chadi. Ministan ayyukan gwamnatin ƙasar da kyautata zamantakewa na ƙasar, wato Abdullahi Bodo Mbami, ya karɓi wato tsoffin mayaƙan ne a madadin gwamnatin ƙasar. Yayin da yake jawabi, Manjo Janar Itno ya yi kira ga sauran mayaƙan ƙungiyar da su bi sahun waɗanda suka tuban tare da ajiye makamansu don rungumar zaman lafiya. Wannan wani ɓangare ne na yunƙurin rundunar MNJTF da hukumomin ƙasashen da ke fama da matsalar Boko Haram na ganin cewa mayaƙan ƙungiyar sun ajiye makamai tare da komawa cikin al'umma domin ci gaba da rayuwa. Ƙungiyar Boko Haram dai ta shafe shekaru masu yawa tana kai hare-hare a ƙasashen yankin tafkin Chadi, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane tare da raba miliyoyi da muhallansu. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun.